Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sake kasancewa wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin na wannan, masu saurare, za ku ji yadda a yau ɗin nan dai ake gudanar da babban zaɓe a Capitol, wato dai sannan dai ta Amerika, tsakanin wato dai shugaba Donald Trump da kuma dai fa Kamala Harris, babbar 'yar jam'iyyar adawa. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyan mu ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji labaran da muka tara muku a daidai wannan lokacin. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne bakin nan zuwan ku na farko dai. Shin kuma barka da ku yi wani subscribing tare ku danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Yaya makomar Gaza za ta kasance bayan an kaɗa ƙuri'o'in zaɓe a wato dai sannan ta Amurka tsakanin shugaba Joe Biden da kuma dai fa Kamala Harris? Masu saurare, bara mu sada ku da wakilanmu domin masu saurare ku ji kalar bayanai daga bakinsu kai tsaye, domin an ce fa gani ya kori ji.
Michigan kenan, yayin da Harris kuma ta gudanar da yaƙin neman zaɓen nata na ƙarshe a Pennsylvania. A wani gangami na farko da aka yi a arewacin Carolina, wato Trump ya sanar da cewar yana da niyyar sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan dukkanin waɗansu kayayyaki da ake shigar da su daga ƙasar Mexico idan har ƙasar ta gaza dakatar da tsallakawar bakin haure. Harris dai ta faɗa a taron wani jama'a a can Pennsylvania cewar Amurkawa kuma Amurka a shirye suke domin su shiga sabuwar rayuwa. Sama da mutane miliyan 81 ne da suka riga suka kaɗa ƙuri'a su gabanin shiga asalin babban zaɓen.
To madalla. Masu saurare, a yau ɗin nan dai ake gudanar da babban zaɓen a wato dai fa sannan ta Amurka. Yau ɗin nan dai 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 ake fafata zaɓe tsakanin Kamala Harris da kuma dai fa shugaba Donald Trump. Shin masu saurare, kuna ganin cewa zaɓen da za a gudanar wane ne zai iya yin nasara? Kamala Harris ko kuma dai shugaba Donald Trump? Masu saurare, amma kun sani cewa tabbas fa wato dai jagorancin namiji da mace fa ba ɗaya ba ne ba. Domin tabbas masu saurare, a ko'ina namiji shine nan jagaba. Amma masu saurare, kada ku manta fa ƙasar nan dai fa ta Ingila ita ma dai fa ta kwana biyu tana wato dai damawa da wato dai mulkin nan na mace, kamar yadda abubuwan suke ta wakana. To masu saurare, karkanin muka kawo ƙarshen dai labaran namu na yanzu akan babban zaɓen da za a gudanar a Capitol tsakanin shugaba Joe Biden da kuma dai wato dai fa tsakanin wato dai shugaba Donald Trump da kuma dai fa Kamala Harris. To masu saurare, Allah dai ya zaɓa musu mafi alkhairi. Masu saurare, mu huta lafiya. Sai mu kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na anjima. Don kawo sai har labaran. Mu huta lafiya, samu dace, amin summa amin.